النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, shirin bako na musamman, a shirin da ke gayyato a mutane masu kwarewa iri daban-daban a bangarori na rayuwa domin tattauna da su don amfana da irin kwarewarsu da gogewarsu a bangarorinsu. In ba manta ba, a satin da ya gabata mun kasance tare da Malam Muhammad Lawal Maidoki, shugaban kwamitin zakka da wakafi na jihar Sokoto, a inda muka tattauna akan abin da ya shafi wakafi. Sannan muka yi muku alkawarin cewa in Allah yadda a wannan satin ma za mu dasa ne akan wannan tattaunawa da muka fara tare da shi. To alhamdulillah, Allah ya kaddara cewa ga mu tare da Malam Lawal. Akaramakallah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba manta ba, satin da ya wuce tambaya ta ƙarshe da na yi ma bakon namu ita ce, ya yake ganin yanayin wakafi a Najeriya a yau? Yaya abin yake? Shin a lamarin yana tafiya yadda ya kamata, ko akwai buƙatar a ƙara wayar da mutane, a ƙara inganta wannan ibada ta wakafi? Kuma malam ya fara yi mana bayani, ina fatan a ɗan ƙara faɗaɗa wannan bayani da aka fara a karamakallah kafin mu je kan tambaya ta gaba.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan al'amari na waƙafi al'amari ne wanda a babba kuma mai girma, wanda ya zamo tilas al'umman musulmi a ko'ina cikin duniya da musamman mu a Najeriya mu ba shi irin kula da muhimmancin da ya kamata mu ba shi domin ya taimaka ma rayuwarmu, shi taimaka ma rayuwar al'ummanmu, ya kusantar da mu zuwa ga Allah. Sannan kuma mu zamo daidai da tsaranmu a duniya. Kada mu zauna sai duniya ta yi nisa ko kuma ta ƙara nisa gare mu a ban mu cikin taragon baya. Sannan kuma masihar rashin yin waƙafin nan ta baibayo daga baya ta hana mu shaƙat, ko kuma bayanmu ta samu kanta cikin mawuyacin hali. Al'ummomi na duniya gaba ɗaya, ka duba tun da an ka ɗauko al'amarin ga da aka ce ma Millennium Development, an yi MDG wanda an ce ya ƙare, yanzu ga wasu guda 13 an hito da su, ko guda nawa ne ma. To duk wanga abu da aka yi, mu al'ummar musulmi mu ne mun ka yi cancanta mu shiga gaba a wajen taimaka ma al'umma domin su fahimci addini, sannan kuma su samu jin ƙai wanda a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala za mu samu ɗaukaka, za mu samu lada, kuma za mu samu sulɗa akan kowace irin al'umma, saboda irin waɗannan halayen namu na amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
Gaskiya ne.
To in mun ka kasa kula da wannan harka ta waƙafi, duk wani abu da za a yi na addini yana da alaƙa da dukiya. Sallan nan da mutum zai yi, sharaɗi ne ruhe al'aurarka. Al'aura ba ta ruhuwa sai da tuwafi, tuwahin ga ba su samuwa sai da kuɗi. Ko da ganye yau za ka sa ka ruhe jikinka, ai kana neman wanda zai so maka ganyen ko? Tun da yanzu ba kowane gari za ka samu ganye ba wanda za ka zo ka ruhe jikinka ko, sai ka yi tafiya, sai ka hau mashin, ko kuma ka yi tafiya tsawon lokaci, kuma gona wani za ka ji ga yanzu zai ce maka gona ta ita. A sai kaga dai Komai za a yi yanzu yana buƙatar kuɗi.
Haka ne.
Abinci kana buƙatar kuɗi, abin sha kana buƙatar kuɗi, sutura kana buƙatar kuɗi, inda za ka shiga ka zauna ko ka kwana kana buƙatar kuɗi.
Gaskiya ne.
Ashe al'amarin nan dai ba zai yiwu a rayu ba rayuwa mai kyawu babu, tun da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma ya yi magana ko jihadi ya ce fi sabilillahi bi amwalikum, ya ce wa anfusakum.
Mm.
Don haka ga sai an gama da dukiyar gadi ita a gaba, sannan kuma maganar kanka.
Mm.
Akwai inda ma kaga dukiya ta shiga gaba daga kanka.
Mm. Kamar wannan ayar da ka kawo.
To in muka ɗauki wannan al'amari na waƙafi, ga shi mun riga mun samu hukumomi. Kano akwai hukumar hubusi, waƙafi kenan.
Mm. Mm.
Da farko musulunci hubusi ake cewa, daga bayan ne ake cewa waƙafi.
Mm.
Saboda waƙafi dai wata sadaka ce mai gudana wadda za ta ƙara kusantar da kai zuwa ga Ubangiji.
Mm. Duk. Mm. Mm. Haka ne.
To waƙafin nan in ba mu yi shi ba yanzu misali, ko ba mu tsaya mun ka kankamta shi ba misali, mun kai masa hanya yadda na bayan mu ma za su taso da shi a cikin rayuwarsu.
Mm.
To yadda muke son al'ummar mu ta samu ci gaba, ta samu ɗoruwa nan gaba, ta riƙe kanta, to zai muna wahala. Amma in mun ka fara ko mun ka kyautata wanda a gare mu ka kankamta, to Allah zai sami shi albarka. Don me? Allah kullum shi adda iko akan komi. To musulmi sai kai abin da kaka iyawa ka dogara zuwa ga Allah. To labudda yanzu dukkan jama'an Najeriya, faɗin Najeriya da sauran ƙasashe na Afirka gaba ɗaya, da kuma duk inda musulmi suke a duniya, to wajibi ne su dawo su riƙi wannan al'amari na waƙafi, kuma su sake inganta shi, a yi mai tsari irin wanga wanda aka yi mishi a Saudi Arabia, ko wanda aka yi mishi a Kuwaiti, ko wanda aka yi mishi a sauran ƙasashen duniya irin su Sudan da sauran wurare. Dole ne mu dawo mu dube shi. Kuma alhamdulillah tun daga ci mun samu dokoki, mun samu hukumomi, kamar yadda Allah ya kawo su lokacin da aka kawo maganar shari'a.
Mm.
Masu kuɗinmu da mahukuntanmu na gwamnati da sarakuna, to wajibi ne su ƙara dawowa su dubi yadda za a ingantar da wannan ɓangare na waƙafi.
Na'am.
Waƙafin nan da zakkan nan sun yi haraji muhimmanci. Wannan dai zakka dole na hakkin Allah na shi ya da kowa da komi.
Mm.
Shi ko wakafin nan shi an ka riƙa shi har abin da gwamnati ba ta yi tsammanin za ta samu ba wanda zai taimaka ma al'umma, za a samu a wajen al'umma.
Gaskiya ne.
Amma wajibi ne a inganta shi da dokoki, a inganta shi da samar da mutanen za su gudanar da shi, kuma dole ne a tashi tsaye wajen wayar da kan al'umman musulmi akan wannan al'amari na wakafi.
Mm. Mm.
Har dai ba a ce ba kamar majalisar koli ta addinin musulunci da manya-manyan ƙungiyoyinmu na addinin musulunci a Najeriya, irin su Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, irin su Fitiyanu, irin su Nasfat, irin su Form 1, irin su waɗanda dai manya waɗanda yake ba na matasa ba na yara ba, na musulmi, a haɗa kai kuma da waɗanda hukumomi da akwai a Zamfara da Kano da Bauchi da Kaduna da ko'ina, to su sake dawowa cikin hayyacinsu domin a ɗauki wannan al'amari na waƙafi.
Mm. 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 Jama'atu Nasrul Islam. Mm. Mm.
Kuma har ma ya kamata mu gayyaci waɗannan ƙasashen ta hanyar ambasadodinsu ko hukumominsu, kamar yadda Saudi Arabia da irin Kuwait, su zo su taimaka mana, ko mu mu zo mu ga yadda suke mu koma can, ko su ma su je su gwada mana yadda aka ingantar da shi. Domin duk da yau tsarin waƙafi a Ingila da Amerika ya fi tsarin waƙafin da aka gare mu a Najeriya.
Mm. Wannan gaskiya ne a fili.
To kaga a za a yi a ce al'ummar musulmi mun kasa haɗa kan mutum da misali yanzu ka ɗauki Kuwait su nawa suke, in ka ɗauki Qatar su nawa suke, in ka ɗauki Oman su nawa suke, Qatar, Saudiya, Saudi Arabia su nawa suke.
Ƙwarai da gaske.
Duk waɗanga mu musulmin Najeriya mun dame su mun shanye da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan in ana magana arziki, duk da za mu kai ga wannan magana, arzikin da Allah shi haɗa mana na sama da na ƙasa kuma ya hina suwa.
Wannan haka yake.
To amma a za a ce har yanzu mutanenmu in ka je cikin karkara abin sai ya baka tausayin da mutane ka rayuwa da yadda suka cin abinci da tuwahinsu da kamarsu da yawa. Kamannun ɗan Najeriya ko ɗan Afirka, ɗan Nijar misali, ko irin su Kamaru da sauransu, kamanninmu fa ba wai irin kamanninmu ba ne fa. Wasu wurare kamanninmu kamannun wahala ne.
Inda za a riƙe wannan sunna ta zakka da waƙafi a inganta ta, to unhwanin da za a samu, hatta da ma yadda za ka ga mutanenmu, za ka ga ainihin baƙin da ka ganin gare mu wasu da yawa ba baƙi ba ne, wahala ta.
Hmm. Wahala ce kawai.
To amma in an ka samu nilwa, to za ka iske cewa abin nan ya samu, kuma sai a samu mutane masu lahiya waɗanda za su yi ibada, mutane masu lahiya waɗanda za su yi abin da Allah ya ce a yi, ko mutane a samu natsuwa wadda za mu samu ci gaba.
Hmm. Hmm. Masu natsuwar da za su yi tunani ma tunanin da zai amfane su. Gaskiya ne.
Amma yanzu muna zamne haka hannu baka hannu akushi, kuma wahalce, ko da wasu ke cewa tambaɗi lalace ga wasu ɓangarora, to wannan kaga ba zai haifar mana ɗa mai ido ba.
Hmm. Hmm.
Don haka gaskiya al'amarin da waƙafi ke yi, in dai za a ce Harvard University, Al-Azhar University da university a duniyan nan, dan a duniya sun yi 500 zuwa 1000 waɗanda yake na endowment ne, ma'ana na waƙafi ne da ake koyar su.
Gaskiya ne.
Ya za a yi Turawa su yi irin wannan da wasu ƙasashen Laraba, mu mu kasa haɗa kai mu yi wannan? Mun nema ne Allah bai bamu ba.
Mu da kuma ke da asalin dalilin yin hakan. Allah subhanahu wata'ala ya mana alƙawura, idan misali muka yi wannan ibadar na lada iri daban-daban da irin ganin amfanin da za mu yi tun a nan duniya tukunna kafin lahira. Su waɗancan mutanen kusan su ba su da wannan abin da ake ce ma abin da zai motivating ɗinsu, abin da zai ba su wannan ƙwarin gwiwa. Mu muna da abin da zai ba mu ƙwarin gwiwa. Allah subhanahu in muka yi kamar bashi ne muka ba, rance ne muka ba Allah subhanahu wataala, zai biya mu kila tun a duniya kafin a tafi lahira. To sai kai mamakin ya za a yi a ce mun zauna har waɗansu mutane waɗanda ba sa sa ran komai daga wurin Allah ranar alkiyama, ko suna sa rai watakila wahami ne kawai tunani suke yi, iya amfani da za su samu na wannan abin a duniya ne kawai. Mutum ya ce ni ɗan adam ne, ga wani ɗan adam cikin wani yanayi na wahala da sauransu, ina kuma da dukiya, bari in taimaka mishi don in ji kwanciyar hankali kawai, in ji cewa ina taimaka ma wani. To kaga ya kamata a ce muna gaba da su a wannan ɓangaren.
Malam Shamsu, Malam Saifu, yanzu ba a yi sati ba na karanta akwai wasu daga waje suka tsallako suka je Niger suka yi rijiya a wasu jama'a waɗanda wai sai sun yi tafiya kilomita 3 sannan su samu ruwan da sun kashe.
La ilaha illallah. A
Da hoton da komi.
wasu suka tsallako daga wata duniya.
Wasu ka tsallako daga wata ƙasa suka zo. A Najeriya in ka zo yanzu akwai wuraren da zaka je ka samu ruwan ma da suka sha, kai ko karenka ba za ka iya ba ruwan ba. Jama'a, me muke jira?
Sannan kuma in ka dawo cikin birane za ka ga mutanen da dukiya kamar ta kashe su.
In ka da kuma ba a cikin biranen ma yanzu sai a ce ba a kawo ruwa ba. Ana zargin gwamnati ruwa ba a turo ruwa ba, ba ruwa a famfo, ba ruwa a kaza. Yanzu da Allah Shamsu, nawa ne rijiya? Nawa ne za a yi rijiya borehole a unguwa? In za a yi borehole ko al'umma suka samu suka yi wakafin borehole a unguwa, aka sa mata pipe pipe ana ɗebo ruwa, sai ka jira ruwan famfo daga gwamnati ya zo.
Kuma ka ga wani tunani ma mai kyau da ka kawo yanzu, ba dole a ce in ce ni yanzu ban da naira kila 500,000 ko sama da haka wanda zan yi bohol ba, amma to ina da naira 50,000, akwai mutum sauran mutum bakwai iri na misali, ko mutum takwas ko tara iri na da kowannen sai yana da naira 50,000 ko sama da haka ko ƙasa da haka.
Yawa.
Me yasa ba za mu haɗu ga baki ɗaya mu tattara wannan abin da muke da shi ba, mu je mu gina wani abu da zai amfani al'umma?
Yana daga cikin matsalar mu. Saifu, ba a daɗe ba yanzu sai da muka wa yaro 200 tufafin makaranta. Marayu ne wayanda uniform wanga uniform ya hana su zuwa makaranta.
La ilaha illallah.
Uniform ya hana su zuwa makaranta. Tunda a Najeriya kuɗin makaranta firamare dai ba wani abu na ake biya mai yawa ba. To uniform ya hana yaran zuwa. To nawa uniform yake? Duk kwata-kwata uniform ɗin da mun kai musu ba mu kashe 100,000 ba.
Subhanallah.
Muka yi musu uniform. Yanzu watan Allah duk a asibitin taɓin hankali na Kware sai mun kwantar da mutum ya kai 40, sannan za mu ba mutum magani a wata na taɓin hankali a Sokoto, ko da Sokoto ya zo ko ba da Sokoto ya zo ba, sai mun ba wajen mutum 500. Shine average wanda za a iya cewa shine miƙidari na tsaka-tsakiya. 500 da mi? Da kuɗin waƙafi.
Ka gani?
Da kuɗin waƙafi. Duk watan Allah sai mun tara uwan marayu guda 50, mun ba kowacensu guda 200, mun ba kowacensu 20,000.
Don ta je ta yi sana'a ta tumatur ko ta tasai don ta riƙa wa'annan 'yan yaran. Duk watan Allah da kuɗin me? Da kuɗin waƙafi. To yanzu duk watan Allah sai mun tara kuɗi miliyan 6
Mm.
cikin tallafin da gwamnatin jihar Sokoto ke ba mu a da, kuma na gwamnati yanzu suka ci gaba, mu kai asibiti.
Mm. Mm.
Saboda mutumin da za a rubuta ma magani, wayo ni Allah, bai daga gabas bai da yamma, a Usman Danfodio University Teaching Hospital ko a Specialist Hospital ko a Women and Children Hospital WCWC ko a Maryam Abacha Hospital, haka dai duk watan Allah da ni da kuɗin waƙafi. Yau in an kai wata guda ba a ba da wannan ba, akwai lokacin da aka samu wata matsalan kuɗin ba su samu Masar da muke buƙatar su.
Mm.
Mutum go 20 ake wa dialysis.
Menene dialysis?
Kafin dialysis wani ciwo ne na koda da ake sawa ana canza ma mutum jini, wani mugun ciwo ne.
Wannan jini. Mm.
Malam Shamsu, da kuɗin nan suka yi nauyi ba su sami zuwa gunmu ba.
Suka jinkiri. Mm.
Ai ko da aka akara mutum 18 sun mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga irin wannan abun wa yana ne yana gudana. Akwai wannan matsala kowace jiha a cikin jihohinmu. To ta hanyar waƙafi duka za mu iya maganin wannan. Muna iya mu asibitocin kanmu da waƙafi, muna iya mu ɗauki kuɗinmu mu kai asibitoci waɗanda za mu kula da mu, za mu kula da ba da maganin ta hanyar rubuta cewa a bawa ne magani, in sun ƙare a koma bayarwa.
Mm.
Don haka in dai muna son al'ummar mu ta gyaru, to ya kamata a ce mu kanmu, wato duk wani wanda Allah ya sa ya fi ƙarfin abin da ya ci da ƙarfin abin da ya sha, to ya samu yi waƙafi. Kuma akwai abin tsoro ga mutum ya mutu bai yi waƙafi ba.
Gaskiya ne, kamar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi waƙafi ba ɗaya ba ba biyu ba.
suka
Kuma in kai yanzu kana raye, babanka ya mutu ko mamarka ta mutu, ka yi ƙoƙari ka yi mata waƙafi.
Gaskiya ne.
Ya za ka ji ga mutumin da yanzu ya tashi? Wancan turawan da na karanta labarin, wai daga cikin abin da suka je suka yi rijiya wannan garin, yaran garin wai abba su iya zuwa makaranta saboda zuwa ɗaukar ruwa.
Mm.
In safiya ta waye suka ta zuwa ɗaukar ruwa da za su zo su yi amfani da shi, wai ko da suka zuwa rana ta yi. To kai ma ka duba kilomita 3 a je a dawo a ɗebo ruwa, wani irin aiki kuma za ka iya yi?
Gaskiya awa 6
Kuma za ka dafa abinci ga cikin gida, sai yaran gasan suna girma ko ba su damu ba.
ba karatu.
To irin waɗannan abubuwa kuma a ƙauyuka, in mutum na musu don Allah ya zagaya cikin ƙauyukan mu ya gani a cikin Afirka.
Ka duba. Kuma wani babban abin takaici.
Muna da ban tausayi ta wani
Wani babban abin takaici malam, yanzu ba mun yi magana cewa a ƙasashen Turawa suna tsallakowa daga ƙasashen su zo su abubuwa waɗanda na taimako ne ba da irin waɗannan kuɗaɗen na waƙafi.
kware kware.
To abin da ya fi wannan takaici, misali wannan taimako ne, ba za ka zarge su akan shi ba, a niyyar su da wannan Allah ne ya sani. To amma kuɗin da abin ya fito fili cewa waɗannan kuɗaɗen da suke zuwa da su na waƙafi daga ƙasashen su amfani suke yi da su wurin batar da mutanenmu. Sai a zo a gina ma mutane a rijiya a wani ƙauye, ko a gina musu makaranta ko ɗakin magani, asibiti ko wani makamancin haka. Amma manufar ita ce a raba su da addinin su a mai da su zuwa ga addinin Kiristanci ko wani makamancin haka. Kaga wannan abin takaici ne gaskiya sosai.
Zakka cikin waɗanda Allah ya ce a ba akwai ma'allafatu qulubuhum ba.
Gaskiya ne.
To ashe in za a ba ma'allafatu qulubuhum, ka ai ba za ka yi mamaki ba su ma in sun tsallako sun kawo namu.
Gaskiya ne, shine ai ba kai misali ba za ka ce ka zarge su tunda mu ba hana mu ba.
To tunda kai baka yi ba, wani ya zo ya yi.
Eh.
To abinda ma nake jin ciwon duk wani mai kuɗi ko mai ilimi ko mai mulki a ƙasashenmu na Afirka ko ma ƙasashen ko'ina, wanda ya gani ya jiya ko ya sani kuma shi ya mace kuɗinsa bai yi ba, to me zai ce ma Allah na tashin alkiyama?
Eh. Wallahi kaga an shiga wani babin daban kuma.
Idan ka zauna ƙauyen da a kusa garinku ko cikin garinku ko cikin ƙasarku, wasu ka tsallako har suka yi musu abin da suka raba su da addinin musulunci sun ka koma wani addini, bayan kana da yadda za ka yi, za ka ci Allah na tashi alkiyama?
Bayan kana da yadda za ka. Wallahi babu.
Sannan za su haifar muku da bala'i, domin yanzu wannan mutumin in an mutum guda ya zan ba musulmi ba, ya zauna wannan garin ya ci gaba da abin da ya karayuwa, shi ma haihuwar ɗaya zai yi da matan shi, su ma ba musulmi ba. To kaga an samu bara gurbi cikin ƙasar ku, har a waye gari wata rana a ce shi zai zama chairman na local government ko ya zamo shi ne gwamnan ku, ko ba yadda za ku yi. Yanzu ma wace irin wahala ba mu sha wasu jihohinmu kan irin wannan sakaci.
Gaskiya ne.
To don haka muna kira zuwa ga al'ummar musulmi duk inda suke, musamman mawadata. Kuɗi dai ta bayyana ba mu iya zuwa da su lahira. Kuma yau in mutum ya kai shekara 60 ko 70 ko 80, me zai da kuɗi?
Wallahi.
Abin da za ka ci ka sha ma, abinci ma an kawo maka dage-dage da miya kwai da wane ne da su haikaci, an ka kawo maka wani nama ko a gashe ko wani abinci haɗaɗɗe da rana ka ci, da dare za ka ci ne?
Eh.
Yawwa, in ma gidan sama gare ka zai sai da wulciya za a hau da kai, za ka kasa hawan gidan saman ne. In mota ce ma za ka zan baka iya tuka ta, AC din ma ya ansa ka ce da Allah a kashe shi saboda yana damun ka, baka da lafiya. Kuma daga nan ma rashin lafiya za ta shigo, ko ka rasa wannan, ko ka rasa wannan, ko ka rasa wancan, ko ka rasa wannan. To ashe kaga ni ya kamata mutane su yi, su yi hankuri. In mutum ya zan Allah ya wadata shi, ya ɗebe abin lalura ta, ya ɗebe abin iyali ne, ya kuma tabbatar da jalli ne na tahiya, abin nan da ko ba da shi ba jalli ne na tahiya, ya ɗebe shi je ya waƙafi gare shi. Don mi? Na ɗai shi kaɗai a abin da zai samu ranar tashin alkiyama.
Gaskiya ne, kamar ka aika shi, ka dukiyar ka sai ka aika ta kabarinka da kuma gidanka na alkiyama.
Ai deposit ne yayi, ya yi deposit ne.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, kurakurai da bala'i da Allah zai ɗauke mai na duniya da lahira bai san iyakarsu ba.
Wallahi haka ne. Kuma wani abu ne wanda mujarrabi an gani.
Yawa. Sannan na uku, zai samu addu'a wadda bai san iyakarta ba.
Gaskiya ne. Wadda za ta amfani shi tun daga kanshi har zuwa shi.
Yawa. Sannan na huɗu, Allah zai mai albarka. Ko yana yiwa zuri'a ta Allah shi mata albarka. Mai kuɗi nawa ya mutu ɗiya ne sun ka dawo suna biɗan na goro ko abin sayi ne.
Gaskiya ne.
Amma in ka ji tsoron Allah ka kyautata, to ai ko cikin kissa suratul Kahfi ya nuna maka cewa bawan Allah ko zuriya ta Allah ba zai batta ta walakanta ba.
Subhanallah. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ashe ka gani, kawa Allah buki, man dallazi yuqridu Allah qardan hasana. Ai in dai mutum yawa Allah shi mi zai yi meshi yudha'ifu lahu.
Wallahi. Gaskiya ne.
Kuma ai ka san babu dai ai wa buki irin na Allah, tunda shi ala kulli shay'in qadir ne, kuma shi da al'amari ne da kun fa yakunu yake, kuma shi dai haka babu wani abu duniya wanda zaka misaltawa da ala kulli shay'in qadirin ko kuma da kun fa yakunu.
Babu.
Shi dai haka, shi dai an mai iko akan komi, kuma shi adda kun fa, kuma shi dai an razzaku.
Babu. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ba shi ba babu wanda babu mai iya azantar da kowa.
Wallahi. Riƙe dukiyar nan da kake tattare ta da kake bai iya kiyaye.
Ai kawai duba ne, in yau Allah ya ga dama kuma mutum shi kwana talaka ba ranka ma ba sai a karɓa balle abin da kan mallaka.
Sai ka gani.
To don haka muna kira zuwa ga al'ummanmu, 'yan uwanmu na Najeriya da Niger da Kamaru da Benin da ko'ina a cikin duniya masu saurarin Wisal, su yi ƙoƙari su ma. Wisal ta yi nata ƙoƙari na nata waƙafi yanzu, domin banda abin da take ma wannan shirin na musamman shi kenan akan jawo hankalin mutane akan waƙafi ne, domin wannan waƙafin in mun ka riƙe shi to insha Allahu matsayinmu a wajen Ubangiji a nan duniya da gobe lahira wallahi zai ɗaga. Sannan kuma al'ummanmu da za ta zo bayanmu bi iznillahi bayanmu za ta yi kyau fiye da gabanmu. Kuma abin da za mu samu nan duniya da abin da za mu samu lahira sai dai shi Allah kawai ya san iyakar shi. Sannan kuma gorin da muka samu ana yi muna yanzu da barin mu da an kai baya, to duka wannan zai wuce. Look, cikin dubawa cikin waƙafi ne yanzu in ka ɗauki makaranta da ta Allah kamar da muka ciya, da ta boko kamar da muka cewa, duk mu a baya.
Gaskiya ne.
Yanzu a mutum ka kwana yana da gida, yana da ɗaki, yana da komi da air condition da gidan sama, amma makarantar islamiyyar da a bayan gida ne ko makarantar bokon da a bayan gida ne, an cire gambu, ina nufin ƙofa, an cire ƙofa wurin, abin an kware kwanon, kana ji kana gani, su ma malamai da sauran jama'a suna kallo.
Ƙofa. An kware kwano. Ba kujeru ba komai. Saboda kawai 'ya'yanka kila ba nan suke zuwa.
To ni na kira duk da matasa, ya kamata a ce sun wa kansu ƙiyamun laili, an tsayu an yi abin da ka yiwa. Matasan kowace unguwa su tsaye su ga cewa makarantarsu ta Allah da makarantarsu ta boko ba abin da ya same su, kuma wanda ya ma zo cire wani abu daga cikinsu su ga sai ba za su bashi ba.
Ɗauki mataki.
Sannan kuma su ma haɗa kansu su isku mai kuɗi, tun da yanzu in a kudu ne kana kuɗi ko a yi ma sarauta ko ka yi ciyaban ko ka yi kansila, ba ka yi musu wani abu wanda ya taimaki al'ummar rayuwarsu ba.
Ayyo.
Bai yiwu ba. Sai mu Za a yi unhwani da cewa dan wani nake ko dan gidan suwa nake, ko a zo a raba kuɗi irin wani lokacin siyasan nan, a raba kuɗi ga mutane suna ihu, shikenan su je su je wa ƙuri'a, shikenan wannan magana ta tafi. Yana da kyau al'ummar mu a sake dawowa a yi tunani kai kowane masallaci da ake hamsu salawati, a zamna a ga yadda za a iya tsari wanda za a samar da gudanarwa ta waƙafi. Abin da ke kira ga gwamnatoci shine su buɗe yadda za a samu ilimin nan da universitoci irin su Bayero University, irin su abin nan University of Maiduguri, irin su Usman Danfodio University, irin su Ahmadu Bello University da sauran manya-manyan universitoci ma da ƙanana da makarantun ne. Ya za a da ma mallamai da ƙungiyoyinmu manya, duk ya kamata yanzu su sake dawo tunani yaya za a yi game da wannan maganar ta waƙafi, saboda waƙafin nan a yi mai tanadi, a yi mai matsayi, a yi mai dokoki, kuma a girmamar da al'amarin shi, a tashi tsaye a wayar da kan al'ummar musulmi da mahukumta akan yadda za a yi, kuma a tashi da niyyar kulla alaka mai ƙarfi.
Haka.
Yanzu ka duba fa waɗanda abokan zaman mu a Najeriya waɗanda ba musulmi ba, suna da alaka da America, suna da alaka da Ingila, suna da alaka da duk wata ƙasa ta duniya, ta Faransa, wadda ke taimaka musu domin cin gajiyar al'amarin na waƙafi. In sun ka ba mu ₦10, sun ba su ₦100.
Haka ne. Haka ne, kuma me kake tsammani ma?
Kuma ba a sani ba. Yau duk da hilayen jirgin sama, ba san iyakar hilayen jirgin sama da aka waɗanda ba musulmi waɗanda suka amsa da in jirgin sama ya taso direct sai inda suke, ba wanda ya san waidar da suke toyawa. To don haka ya kamata jama'a mu dawo ga hayyacinmu game da waɗannan matsala.
Gaskiya ne.
Muna da ƙalubale da kiyan suke da zaka ambace su nan, wanda suka shafi al'amarin da ya kamata a yi amfani da waƙafi, kuma da yadda za su yi amfani gare mu a cikin al'amarin da ya shafi waƙafi.
Gaskiya ne, insha Allah suna daga cikin abubuwan da za mu tattauna bayan mun dawo daga wannan ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci da za mu tafi insha Allah. Ina fata a ci gaba da kasancewa tare da mu.